ووالد وما ولد.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. Allah ya ce ina rantsuwa bi hadha balad, da wannan gari. Ina rantsuwa da wannan gari. To wannan gari a nan aka ce shi ne garin Makka. Allah ya rantse da garin Makka saboda matsayin garin da ɗaukakar garin akan sauran garuruwa. A duk duniya babu garin da ya kai garin Makka albarka. Babu garin da ya kai garin Makka falala da daraja a wajen Ubangiji ta'ala. Shi yasa za mu ga garin ya zo a cikin Alƙur'ani a ayoyi daban-daban da mabambanta suna. Allah ya kira shi da sunaye daban-daban. Ana kiran shi Makka ɗin, sannan Allah ya kira shi Ummul Qura, Ummul Qura, uwar alƙaryu. Duk wani gari da ke duniya to Makka shine kamar matsayin uwa a wurinsa. Sannan kuma Allah ya kira shi da alƙaryatu, sannan Allah ya kira shi da albaldatu. To kaga wannan duk sunayen garin Makka ne, da gari ne wanda yake mai daraja da matsayi a wajen Ubangiji ta'ala. Saboda matsayinsa da darajarsa har Allah ta'ala ya rantse da shi. La uqsimu bi hadha balad, ina rantsuwa da wannan gari na Makka. Wa anta hillun bi hadha balad. Allah ya ce wa anta, kuma ya kai Annabi Muhammad, hillun bi hadha balad, za a halatta maka wannan gari fil mustaqbal, a nan gaba. Ita garin Makka harami ne, ba a yin yaƙi cikinsa. Amma tun a nan sai Allah yake cewa manzon Allah za a halatta maka wannan gari. Ma'ana za a halatta maka a baka damar yin yaƙi a cikinsa. Amma shi garin harami ne, an haramta yin yaƙi a cikinsa, an haramta waɗansu abubuwa da yawa wanda ba a yi a cikin garin Makka. To amma Allah ta'ala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma shi za a halatta masa garin. Wannan yana daga cikin mu'jiza ta Alƙur'ani. Domin a lokacin wannan sura ɗan Makka ce, Makkiya ce. A lokacin ma manzon Allah bai yi hijira ya koma Madina ba, balle har ya dawo ya ci Makka da yaƙi a halatta mashi ita. Amma tun a lokacin Allah yake cewa za a halatta maka wannan gari. Kuma abin da Allah ya faɗa ɗin nan haka abin ya zo ya faru. Manzon Allah ya hijira ya koma Madina. Bayan ya koma Madina kuma Allah ta'ala ya bashi ƙarfi ya dawo Makka shekara ta 9 bayan hijira, ya zo ya cinye Makka. A lokacin da aka halatta mashi garin Makka. To amma kaga tun a nan Allah yake cewa za a halatta maka wannan gari na Makka. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wani hadisi nashi, a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito shi, manzo Allah yake cewa inna hadzal balad harramahu Allahu yawma khalaqa as-samawati wal ard wa huwa haramun bi hurmati Allahi ila yawmil qiyamati la yu'badu shajaruhu wa la yubtala khalahu wa inna ma uhillat li sa'atan min nahari wa qad adat hurmatuha al-yawm ka hurmatiha bil ams ala falyubligh ash-shahid al-ghaib. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wannan gari na Makka harami ne, Allah ya sanya shi ya zama harami. Kuma wannan tun ranar da Allah ya sama da ƙasa, tun ranar da aka yi sama da ƙasa aka sa Makka ta zama harami. Da haka manzo Allah ya ce harami ne kuma har zuwa duniya ta tashi. Daga cikin abubuwan da aka haramta a garin Makka wanda suka sa ya zama harami, manzo Allah ya ce la yu'badu shajaru, ba a sare itatuwansa. Hatta itatuwan da ke cikin garin Makka suna da alfarma ta haramci, ba a sare su. Wala yubtala khalahu, ba a cire ciyawa ta cikin garin Makka. Sai ya ce wa inna ma uhillal li sa'atan, ni ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an halatta min ita ne sa'a ɗaya bin nahar, a yini lokacin da ya shigo Makka. A lokacin an halatta mai shi Cikin sa'a guda in ta kama ya yaƙi zai yi yaƙi. To da ya zo ma sai ba yaƙi ba, mutanen Makka sai suka yi saranda. To sai bayan wannan sa'a ta wuce, sai wanda Allah ya ce wa qad adat hurmatuha al-yau. Yace to ku sani ni kaina wannan lokacin ya wuce, da haka yanzu Makka ta dawo da wannan haramcin nata kamar yadda take harami kafin jiya. Da haka manzo Allah ya ce wanda ya ji ya sanar da wanda bai ji ba. To shine a nan Allah ta'ala yake ba da labarin cewa za a halatta wa manzon Allah wannan gari na Makka. Mun fahimta? Wa anta hillun bi hadha albalad wa walidin wa ma walada. Haka nan Allah ya ce ina rantsuwa da mahaifi wa ma walada, da abin da ya haifa. A nan wasu malamai suka ce mahaifi a nan ana nufin Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kenan Allah ya rantse da Annabi Adam. Wa ma walada, da kuma abin da ya haifa, ‘ya'yansa kenan da jikokinsa da tattaɓa kunnensa har zuwa tashin alkiyama. Duk wanda ya gani a duniya asalinsa Annabi Adam, kowa balarabe ne, bahaushe ne, bayarabe ne, bahillace ne, asalinsa daga Annabi Adam. Da haka duk wanda ya gani a duniyar nan suna cikin zuriyar Annabi Adam, to da su Allah ya rantse. Kaga Allah ya rantse da kowa ke. Ya rantse da baban Annabi Adam, ya rantse da 'ya'yansa gaba ɗaya. Mun fahimta? A waɗansu malamai kuma suka ce wa walidin ba Annabi Adam kaɗai ba, duk mahaifi, duk mahaifi wanda ya haifi yaro ko yarinya Allah ya rantse da shi. Wa ma walada, kuma abin da ya haifa ɗin kenan. Allah ya rantse da uba, sannan kuma ya rantse da 'ya'ya. To wannan rantsuwa da Allah ya yi, akan me Allah ya rantsuwar nan? Sai Allah ya ce laqad khalaqnal insana.
لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Ka ji rantsuwa. Allah ya ce laqad khalaqnal insana, lalle haƙiƙa mun halicci ɗan adam, al-insan mutum, fi kabadin, mun halicce shi cikin wahala, ay nasabin wa shiddatin, mun halicce shi cikin wahala. Rayuwar duniya wahala ce, wahala ce. To Allah ya ce lalle haƙiƙa mun halicce shi a cikin ƙunci da wahala irin ta duniya. Ga dai musibu nan kala-kala wanda suke faruwa, suke afkuwa. Ga wannan wahala ta wannan kaza, ga wahala ta wannan kaza, haka rayuwar take. To Allah ya ce lalle haƙiƙa mun halicci ɗan adam cikin wahala. Wanda ya more ma rayuwarsa shine wanda ya aikata alkhairi cikin wannan wahalar, ya koma lahira ya samu alheri. Wanda kuma ya aikata sharri cikin wannan wahalar, to zai koma kuma ya iske wata wahala. Allah ya sauka. Shi yasa gara ka bi Allah dan ka je ka samu daɗi a cikin lahira. Amma ka sha wahala a duniya, a je lahira kuma aka ƙara shan wata wahala, to ka ji mutum sai a ce ya yi asara ba ya ba. Wahalar ba kuma ka ga ta bambanta daga wuri zuwa wani wuri. Wani ya fi ka wahala, kai kuma ka fi wani wahala. Haka rayuwar take. Yanzu ka je wata ƙasa ka ga yadda suke rayuwa, sai da suna rayuwa cikin sauƙi. To kuma nan kana Najeriya sai kana rayuwa cikin wahala. To kowa da inda Allah ya ajiye shi da irin wahala da yake rayuwa. Kun ga shi Malam Ƙala Rawi ba, Allah ya ji kansa, cewa shi yana ganin ma an je lahira ɗan Najeriya ba za a yi mai hisabi ba, ya riga ya sha wahala a nan duniya. To ka duba tun fa shekara da yake wannan bayani, yanzu da ya kawo yanzu ya zai ce? Lokacin ba bandit, ba Boko Haram, ba komai ya wannan magana. To kaga da ya kawo yanzu ya zai ce? Allah ya shirye da mu. Malam Ƙala Rawi wani malami ne mai ban dariya in yana karatu. Zai yi karatu haka, amma kuma rabi karatu rabi nishaɗi, kuma yana da hangen nesa, ya san abin da yake. Lokacin Babangida ya taɓa tattaro malamai su ba da shawara, wai kin ka duba tun wancan lokacin wai ƙasa ta lalace, a ba da shawara ya za a ɗan gyara abubuwa.
Da aka zo kayan a fara bayani, ya tashi ya ce, "To jama'a, assalamu alaikum." Ce ni dai da Allah ku bani abin da za ku bani in tafiya ta. Ce ƙasa mu muka lalata ta, za mu zo mu ce ga yadda za mu muka lalata ta. Shi ne kawai a bashi abin da za a bashi to. Ya ce a ba a ce mu zo ba da shawarar yadda za a gyara ƙasa, mu muka lalata ƙasar. Allah ya sa mu dace. To kaga dan adam cikin wahala yake, sai dai mai fatan Allah ya sa wahalar mu ta zama dariya gobe kiyama. Na'am, sai Allah ce.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ أيحسب أن لن يقدر عليه أحد؟
Na'am, Allah ya ce ayahsabu an lan yaqdira alaihi ahadun. Yanzu shi mutumin mutum ɗin nan da Allah ya ce an halice cikin wahala, to wai yanzu shi wannan mutumin shi ne zai yi zaton cewa allan ya ƙadira alaihi ahadun, ba mai iya samun iko a kansa. Wannan kafir yana da wannan tunanin cewa shi ba mai iya kama shi ya sanya shi wuta. Shi ne Allah ce yanzu mutum har yana tunani, yana zaton cewa wai ba mai iya samun iko a kansa. Ya ƙulu.
يقول أهلكت مالا لبدا.
Ya ƙulu, har mutum yana cewa ahlaktu malan lubada, na kashe dukiya mai tarin yawa, ai kasiran li kasrati ma anfaqahu fi ma kana ahlul jahiliya, saboda ya kashe dukiya cikin abin da mutanen jahiliya suke kira da makarimul akhlaq. Akwai ciyarwar da tun a jahiliya ana ji suna kallon mai wannan ciyarwar yana yin aiki ne mai kyau. To sai ka ji kafiri yana cewa ai na kashe kuɗi da yawa wajen taimakon mutane, wajen kaza, wajen kaza, wajen kaza. Da haka shi yana ganin wannan ciyarwar da ya yi ko wannan kuɗi da ya kashe masu yawa za su ba shi kariya ta yadda wani ba zai iya samun iko a kansa ba. A yi hasan.
أيحسب أن لم يره أحد؟
Allah ya ce a yi hasabu, sannan mutum yana tunanin, yana zato an lam yarahu ahadun, ba mai ganinsa. Mutum yana tunanin ba mai ganinsa ne a lokacin da ya je yake aikata sabon Allah shi ko yake aikata zunubinsa, a tunaninsa ba mai kallonsa. Allah yana kallonsa a wannan lokacin. Sannan kuma mala'ikun da ke tare da shi suna kallon shi. Sannan gaban jikinsa masu kansu shaida ne akan shi gobe kiyama. Don haka in ma mutum ya tunanin cewa ba mai kallonsa a lokacin da yake sabon Allah, to haƙiƙa wannan ya yi kuskure. Allah shi ya. To bayan wannan, Allah subhanahu wata'ala zai ambaci waɗansu ni'imomi da Allah ya ba ɗan adam, kuma ya nuna cewa wanda ya masa wannan ni'imomin guda biyu, to shi ne wanda ya cancanta ya bauta mawa, ba waninsa ba. Allah ya ce alam naj'al lahu aynayni.
ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Na'am. Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn, yanzu shi mutum ba mu ne muka saka mashi idanuwa guda biyu ba, ayyusiru bihima, wanda yake gani da su. Waye ma dan adam wannan idanuwan? Allah. Sawa'un musulmi ne mutumin nan ko ba musulmi ba ne ba, Allah dai shi ya saka mashi idanuwa guda biyu wanda da su yake gani. Idanuwa suna daga cikin babban ni'imar da Allah ya faɗa. Shi ya sanya Allah ta'ala yake saka ma wanda ya cire ma idanuwa a nan duniya kuma ya haƙuri ya mai da al'amuransa ga Allah, Allah yake saka mai da gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zare masa gani a nan duniya, ya zama bai gani, kuma yayi haƙuri ya mai da al'amarinsa ga Allah, manzo Allah ce bai da wani sakamako gobe kiyama in ba gidan aljanna ba.
Da ka ga shi gani babban ni'ima ce, kuma Allah subhanahu wataala shi ne ya maka ganin nan. Ya kamata ka yi godiya. Me godiyarka? Ka bi abin da yake so, ka bauta mashi. Idan ka ƙi bauta mashi, to kamar ka yi butulci ne, ya ma idanuwa kuma ka je kana saba. Wa lisanin wa shafatai, Allah ya ce kuma muka saka mishi harshe wanda da shi yake magana. Wa shafatai, sannan muka bashi labba guda biyu, na sama da na ƙasa. Allah ya ba harshe, kaga shi harshe yana amfani da yawa ko? Yana da amfani da yawa. Da shi dai kake magana, in mutum bai da harshe bai iya magana. Sannan ga ɗanɗano, shi yake testing, shi yake ba ka ɗanɗanon abun ka saka a bakinka. Idan mai zami ne ko mai zaƙi ne ko mai ɗaci, da harshe kake ganewa. To Allah shi ya baka wannan harshen. Sannan kuma sai ya kawo labba guda biyu sai ya baka, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, don su rufe bakinka. Ka ƙaddara mutum bai da labba guda biyu, zai yi kyau ko zai yi muni? Zai yi muni. Kaga sai aka baka sai aka rufe bakin. Sannan kuma labban nan su ma suna ba da gudunmuwa wajen magana. Har ma a harufa ana cewa akwai 'yan labba ko? Akwai 'yan labba wanda su daga labba suke fita. Kaga akwai harufan da sai labba ne ke iya furta su a yarenka na Hausa. Haka ma Alƙur'ani akwai harufan da a labba suke fita. In za a karanta Alƙur'ani dole sai labbanka sun yi aiki wajen furta wannan harafi. To haka ma Hausan kana yi, akwai harafin da wajen furta shi sai labbanka sun shigo sun ba da gudunmuwa. Allah ne ya yi maka wannan labban. Ka ga me yake bin ka? Godiya yake bin ka. Godiyar nan shine ka bauta mai shi kaɗai. Shine abin da Allah yake gaya maka. To bayan ya ma mutum wannan, sai Allah ya ce wa hadainahu najdain, sai muka shiryar da shi, muka nuna mashi annajdain, hanyoyi guda biyu. Wannan hanya mai kyau, wannan hanya kuma mara kyau. Wannan hanya ta alkhairi, wannan hanya kuma ta sharri. To yanzu ya rage wa mutum wacce ce a cikin biyun nan zai bi. Ta alkhairin zai bi, to sai ya zaɓa. Ko ta sharrin zai zaɓa, sai ya zaɓa. Shi ne abin da Allah ya gaya mana a can baya, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ba za ka je ma Allah da uzurin cewa kai Allah ya kaddara maka abin da kake yi. Allah ba zai amshi wannan a matsayin uzuri ba. Mutum ya ce shi ai da Allah ya kaddara mai zai yi sallah, zai yi azumi, zai shi zai yi da yayi. To yanzu Allah ne ya kaddara mashi ya saba ma Allah. Wannan ba za ka je ma Allah da wannan a matsayin hujja ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa wani mutum Allah zai tayar da shi. Sai Ubangiji ya tambaye, kai bawa na, ya baka bauta min ba, ya kai kaza, ya kai kaza, ya kai kaza. Sai ce, ya Ubangiji, kai ne ka kaddara min yin haka. Kaga ya zama ɗan ƙadariya, ya zama mai yin hujja da ƙaddara. To tun da shi ɗan ƙaddara ne, sai Allah ya ce mashi, to shi kenan, ni na ƙaddara ba ko kuma ka yadda, to ga wata ƙaddarar sabuwa, ka yi wuta. Sai ce bai da ƙaddara ba. Kaga ba zai yi ba ya dawo ya ce, to ya Ubangiji, tun da dai ya yadda ƙaddara ta sa yi wannan ayyuka, to ga wata sabuwar ƙaddarar nan ya ce wuta. Da haka ba a ma Allah hujja da ƙaddara. Allah ya ba kowa damar ya zaɓa ma kansa abin da yake alkhairi ko sharri. Kuma sai da ya bayyana alkhairin, ya bayyana sharri, ya turo ma duniya, sai ce to kowa yana da zaɓi. Da haka kowa ya zaɓi ma kanshi alkhairi, kada ya zaɓa ma kanshi sharri. Mun fahimta? Allah ya shirya da mu, Allah kuma ya dace da mu. To kuma yana ganin ba za mu iya ɗaukar surar duka ba, mun yi rabinta, sai mu tsaya a kan rabin insha Allah ta'ala. Idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, Da rai da lafiya sai mu tashi cikin Suratul Balad, aya ta 11 kenan insha Allah ta'ala. Kaga alamu na nuna cewa in Allah da shekara mai zuwa za mu sauka in Allah ya yarda. Abin da muka karanta na daidai a wannan shekara da sauran shekaru duka da suka gabata, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladar gabaki ɗaya, kuma Allah ta'ala ya sa abin da muka saurara ya zama hujja gare mu gobe kiyama, kada ya zama hujja a kanmu. A kafin mu yi addu'a kamar yadda aka saba, akwai ɗan bayanan da ya kamata yi. A bayani na farko shi ne, kamar yadda muka sani, yau mun kai azumi 28 ga wata, 28, kuma gobe 29 kenan. Abinda sunna ta karantar da mu shi ne ranar 29 ga wata za a duba wata na Shawwal. Idan Allah ya sa an gan shi, to za a tashi da sallah washe gari. To kun ga gobe muna Laraba. Idan Allah ya sa an ga wata gobe, to ranar Alhamis za ta zama 1 ga wata, kuma ita ce ranar sallah. Sunna kuma ta karantar da mu cewa akwai yiwuwar ba za a iya ganin wata a ranar duban farko ba. Sai sunna ta karantar da mu cewa in hakan ta faru, a ƙara azumin kwana ɗaya ya kai kwana 30. To washe gari ko ba a ga wata ba ya zama ranar sallah. Da haka idan mun duba wata gobe ba mu gan shi ba, to ranar Alhamis za mu yi azumi na 30, ranar Juma'a sai ya zama 1 ga watan Shawwal, sai a yi sallah a rana. Wannan haka sunna ta karantar da mu, kuma shi ne abin da Ahlus sunna suke a kan shi. Don haka muna kira ga 'yan uwa cewa idan Allah ya kai mu gobe ɗin, mu yi ƙoƙarin duba wata. Shawarar da za mu ba da wajen duba wata shi ne, duk wanda zai so ya duba wata ya duba cikin sauƙi, to ya fita da ɗan wuri ya ga faɗuwar rana. Domin inda rana ta faɗi, to daidai nan wurin ake sa ran ganin wata. To kaga idan ba ga inda ta faɗi ba, za ka je kana duba wani direction daban, shi kuma wata in zai fito ma wani direction daban zai fito. Idan Allah ya sa an ga watan, to kamar yadda shugabanni suka ba da umarni, sai a ɗauki matakin sanar da hukuma. Hukuma a nan duk wani shugaba wanda ka sani, kamar da kullum nake faɗa, ko su malam nan ka zo gaya ma an ga wata, su sun san inda za su je su kai bayani, a tura bayanin gaba. So in Allah ya sa an duba ɗin an gan shi, to sai a sanar da hukuma don a sanar da magabata yadda za a ba da sanarwa. Wannan shi ne abin da sunna ta karantar da mu. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace a ibadun da muka. Sannan abu na biyu shi ne mutane su guji wasa da addini. Addinin Musulunci ba a wasa da shi. Idan ta kama bisa ƙaddarawa za a yi 30, to sai ka zo nan suna waɗansu ƙananan maganganu wanda bai dace ba. To addini ba abin wasa ba ne. Abin da dai sunna ta karantar da mu, manzon Allah ya karantar da mu 29 ko 30. So da zarar an ce ba a ga wata ba, gobe a yi azumi, kar ka ji komai, ka gode ma Allah. Ai ka ma samu damar ƙarin samun lada ko sai kai azumi na 30. Amma ka zo kana waɗansu maganganu ko ka ce shi sarkin musulmi ya yi kaza, ya yi kaza, wannan bai dace ba, kuma wasa da addini ne, kuma wannan yana iya kai mutum ga kafirci in bai sani ba. Da haka mu kiyaye bakinmu, in ta tabbata 30 za a yi, mu miƙa wuya mu yi 30, mu mabiya ne. Allah ya sa mu dace. Sannan abu na uku, ƙara kira ne dai ga ƙara yin addu'o'i. Wallahi matsalar da muke ciki, duk duniya ba ka da wanda zai iya janye mana ita in ba Allah ba. Kuma wallahi Allah zai janye mana ita ne ta hanyar addu'o'i.
Amma matsaloli kan muna cikinsu, ba su lissafuwa ma, kullum ma ƙaruwa suke. Don haka mu yawaita addu'o'i. Wannan al'umma ta musulmi a arewacin Najeriya, Allah ya fidda mu daga matsalolin da muke ciki. Yanzu kun ga jiya a Maiduguri bam uku ya tashi, kuma abin bakin ciki, daidai bayan Allah suna ƙoƙarin yin buɗe baki sun kai azumi. Wanda abin da hukuma ta ce mutum 23 suka mutu, amma duk mai hankali ya san sun wuce haka. To kun ga wannan musibar neman dawowa take. Da haka mu ci gaba da addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya maido mana da zaman lafiya kuma ya amintar da mu. Haka waɗannan mutane na daji, bandits ne, mu ci gaba da yin addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin su da kuma makircin su. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan ibtila'o'i da muke cikin su. Mu yawaita addu'a, 'yan uwa musulmai, mu yawaita sanya ƙasar mu cikin addu'a, mu yawaita sa al'ummar mu cikin addu'a, mu kuma yawaita sanya jihar mu da sauran jihohi na musulmai a cikin addu'a. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙatunmu kuma ya janye mana wannan hali da ake ciki. Sannan abu na huɗu, wato ya zama wajibi mai alfarma Sarkin Musulmi addu'a. Allah ya saka mai da alkhairi kuma Allah ya mashi jagoranci. Jiya mun gan shi ya je wurin shugaban ƙasa, jiya ko a jiya Lahadi ko jiya Lahadi, shekaran jiya ko ranar Asabar. Kuma alhamdulillah, zuwan da ya yi, ya je ne da buƙatu na al'ummar shi, wanda ina ji ba a taɓa samu a ɗaya ɗan tsakanin nan wani wanda ya tinkari shugaban ƙasa da buƙatu na al'ummarsa ba, ko ma waye shugaban ƙasar, in ba kamar irin wannan lokacin da ya ce ba. Magana biyu ce ta kai shi. Magana ta farko, ya ce an ce an kawo sojojin Amerika Najeriya, me suka zo yi? A sun zo za su koya ma sojojin Najeriya yadda ake faɗa da ta'addanci. To wannan yana da kyau in wannan ne. Sai ce to amma ana jin labarin cewa za a buɗe musu sansani a Najeriya, kuma a Najeriya ma a arewacin Najeriya. Sai yake tambayar shugaban ƙasa, shin in za a buɗe wa sojojin da Amerika sansani a Najeriya, me yasa a arewacin Najeriya? Kudu ba wurin da za a iya aje su? So kaga wannan buƙata ce ta al'umma, kuma ya je mashi ita. Sannan magana ta biyu, duk da ƙila wani yana iya kallon akwai siyasa cikinta, amma dai mu ba ma mata wannan kallon siyasa. Ya mashi maganar tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El-Rufai, kasancewar shi ɗan arewa ko musulmi, ba wai a sakai ba, a'a, dokokin ƙasa abin da suka ce, in an kama mutum ana zargin shi da wani laifi, ina ake kai shi? Kotu. Ce da Allah su kai shi kotu, in an tabbatar ya yi laifi a yanke mai hukunci, in kuma bai yi laifi ba a sakai. Amma dai kawai a kama shi haka a tsare shi, shi ba a ce ya yi laifi ba, shi ba a ce bai yi laifi ba, yana ganin wannan kamar an shiga haƙƙinsa, kasancewar shi musulmi kuma shi ne sarkin musulmi. To kuma waɗannan abubuwan guda biyu abubuwa ne masu muhimmanci, domin yanzu 'yan kudu, ba wai mutum wanda tsohon gwamna ne ba, har yanzu 'yan kudu suna bin Tinubu akan ya saki wannan Kanu, suna bin shi har yanzu ba yadda ba su yi ba lokacin Buhari a saki Kanu, yanzu kuma sun dawo suna bi. Akwai Sunday, ɗayan Sunday ɗin wani biyar ne shi an ba saka. To kuna kallo su an kama mutanen su, ko da masu laifi ne za su bi su tabbatar an saka, amma ɗan arewa ne kawai za a kama shi kenan an kama banza. To ka yanzu wannan salon da ya ɗauko yana nuna cewa kamar an fara samun canji a ɓangaren shugabancinsa. Da haka muna masa addu'a kuma Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa na ganin duk abin da ya taso ya ƙoƙari ya je ya samu shugaban ƙasa, in ya faɗa shi ya san tunaninsa.
Ya rage mashi shugaban ko ya yi ko kada ya yi. Ai da ba hanyar guda biyu ce yanzu muka karanta, ko ya ɗauki ta alkhairi ko ya ɗauki ta sharri, kansa ya ba. Su don haka akan wannan muna yaba mashi gaskiya, ko muna jinjina masa, ko muna masa addu'a. Allah kuma ya saka mai da alkhairi. Sannan abu na biyar, gwamnonin Najeriya, musamman gwamnonin jihohi 19 ɗin. An zaɓe ku mulki, yanzu kun yi shekara 2, kuna da sauran shekara 2 nan gaba. Kun yi uku, afuwan ko kuna da sauran shekara 1. Mu muka ba ku, talakawanku a jihohinku daban-daban suka damƙa muku amana, suka zaɓe ku. Babbar amanar da suka ba ku, akwai amana ta rayukansu, ku tsare musu jinanensu, ku amintar da su, ya zamanto suna da aminci. Kuma ku da bakinku kuka fito kuka yi alkawari cewa in an zaɓe ku za ku yi wannan abu. Yau ga shi kun yi shekara 3, abin nan ƙara taɓarɓarewa yake. To don Allah, yanzu da wace hujja kuma za ku ce mu zaɓe ku mu ƙara zaɓa? Kai ka ce za ka kawo ƙarshen insecurity in an zaɓe ka, ka zo ka yi uku baka kawo ba, ka yi huɗun baka kawo ba. To yanzu kai kana da ƙarfin halin da za ka fito ka ce ko mu ƙara baka shekara 4 za ka kawo mana tsaro ko aminci? Su shawarar da muke ba ku, kuna iyawa cikin shekara ɗayan nan, wallahi in kuka yi da gaske kuka haɗa kai, za ku iya kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake. Da ku yi amfani da wannan lokaci da ya rage muku, ku yi abin da za ku iya yi. Ko ba ku kawo ƙarshen shi gaba ɗaya ba dai aka hau hanya, to mun san kun yi wani abu. To ana bashi wannan, in kun yi wannan sai kuma ku dawo ku ce a ƙara ba ku dama. Ya rage wa mutane, in sun ga cancanta kuma su sake ba ku, in sun ga kuma ba cancanta ba su yi abin da suke ganin shi ne cancanta. Don haka, don Allah ku taimaki bayan Allah talakawan nan naku. Muna cikin bala'i, ana kashe mutane ba gaira ba dalili, kullum jini ke zuba. Yanzu ko yau a Jibiya ɗin nan wajen mutum 17 ake cewa a kashe da ranar nan tsaka da rana ƙiri-ƙiri, bayan Allah suna azumi. Su don haka ku taimaki kawunanku, ku yi abin da za ku iya yi don kawo ƙarshen wannan fitina. Idan ba ku yi ba, wallahi sai Allah ya tambaye gobe kiyama. Allah ya ba ku yin abin da ya dace. Sannan a ƙarshe, kamar yadda muka saba ya, alhamdulillahi, tun daga 1 ga wata har kawa yau 28 ga wata da za mu rufe, an gabatar da tafsiri cikin ikon Allah. Muna gode ma Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Sannan kamar yadda manzon Allah yake cewa, man la yashkurun nas la yashkurullah, duk wanda bai gode wa mutane ba, to ba zai gode wa Allah ba. A tafsirin nan da ya yi cikin kwana 28 ɗin nan, dole akwai sa hannun waɗansu bayan Allah, ko directly ko indirectly, ko mun sani ko ba mu sani ba. To addu'a mu ta farko shine duk wanda ya taimaka ko da da shawara ne aka samu nasara a wannan tafsirin da wannan shekara, Allah ya saka ma kowa da alkhairinsa. Allah kuma ya ba kowa ladan wannan aiki da ya yi. Wannan aikin kuma ba na mutum ɗaya ba ne ba, namu ne gaba ɗaya. Da haka ba wani ya ba wani bai yi ba. Kamar da na ce, ko shawara ka ba da, to da kai ciki. Da haka Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Amma ƙila dole sai mun faɗi sunayen waɗansu, saboda ƙila su gudunmuwar da suka ba da tasu ta fito fili, wanda ƙila inda ba su ba da wannan gudunmuwar ba, ƙila da abu ma ba zai yi ba. Kamar da nake faɗa duk shekara, duk in kaga abubuwa suna tafiya daidai, to dole akwai shugabanci mai inganci a wurin. Domin idan ba shugabanci, to abubuwa ba sa tafiya. Kullum shugabanci shi ke tabbatar da abu, samuwarsa ko akasinsa. Da haka ya zama wajibi mu gode wa malam a matsayinsa na shugaba akan jagorancin da yake yi da nasarorin da muke gani ana samu a ƙarƙashin jagorancinsa.
Da shi da duk masu taimakansa, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya rubuta wannan hidima da suke a mizaninsu. Allah ya albarkaci bayansu. Wannan aiki da suka yi, Allah ta'ala ya tabbatar musu da shi kuma ya dawwamar musu da shi, ta yadda ko bayan babu su za su gaba da ganin alkhairin wannan aiki. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan shi Malam Bature kusan yana da hannu a cikin tsare-tsaren nan duka, wanda da yawan waɗansu abubuwan ma tunaninsa ne. To gaskiya shi duk kusan gudunmuwar da yake badawa, kusan malam ya zama jagoran sunna a garin. Duk wani ci gaban da sunna ta yi za a ga da hannunsa a ciki. Wannan kuma shaida ce muke badawa, Allah ya fi mu sanin abin da ke daidai ba. Da haka muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara taimaka mashi da kuma ba shi haƙuri da jajircewa wajen ɗaukar wannan gabata. Allah ya saka da alkhairi. Sannan 'yan kwamitoci da sauran dai duk masu ba da gudunmuwa na tafsirin nan, Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya ba kowa ladan aikinsa. Sannan 'yan uwa waɗanda suke zuwa su saurara mai gabatar da tafsirin nan tare da su tsawon wannan wata guda, Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairinsa. To musamman malam ɗan uwa Malam Sadiq ko mutum da muka fara da shi muke zuwa, ga dattijo nan ma mai unguwa, kuma shi ma dai ga sanan dai su Malam Kabir duk ga sanan su Alhaji duk da su muke, har da yara 'yan ƙanana ma. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Allah ya sa a gama lafiya. 'Yan agaji sun ba da gudunmuwa, sai dai 'yan hizba ne mun masa da ina ba da nuna. Eh, Ali, a sa 'yan hizba? To ya ba mu gan ku ba.
Ina shiga.
Duk bana ne ban ga ɗan hizba da uniform ba duk bana. Na? Sau ɗaya?
Ya ɗan sa.
Sau biyu, to kaga cikin 28 an ci biyu, an ci kwawa ne. To, da ya agaji da 'yan hizba, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Akwai shugabanninmu wanda muke yi da sunan, akwai kansilan mu ko da shi muke wannan tafsirin, Allah ya saka mai alkhairi. A mulki bai sa ya guje ba, dama dai ɗan cikinmu ne, daga cikinmu ya tafi, to kuma yanzu dai yana tare da mu. Muna mashi addu'a Allah ta'ala ya ƙara mai istiqama. Ka san ban san ga da wani ya zama da cewa a har za shara. To Allah ya saka mashi da alheri, kuma Allah ya ƙara mashi istiqama. Kuma kun san shugabanci jarabawa ne, yana buƙatar addu'a. Mu ƙara taimaka mai da addu'a, Allah mai jagoranci, kuma Allah ta'ala ya tsare shi ta gaba da baya. Allah ya kare shi daga sharrin masharranta da mahasada. Allah ya sa a gama lafiya. Shi kuma muna ƙara yi mai nasiha da ya ƙara daurewa da kuma jajircewa da kuma ɗaukar gabata, musamman haƙuri da mutane. Idan Allah ya baka irin wannan matsayi sai ka yi haƙuri. Allah ya ƙara mashi haƙuri da juriya. Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan akwai masu gari guda biyu ko wanda muke karatun nan da su, da Masabo da Magama. Na? Za ku ji ba?
Sarkin hada ne ke.
To.
Sarkin hada shi ne ke.
Eh, magana sai mu to muna masa da dama dai tare da mu suke, to kuma mulki su ma bai sanya sun gushe mu ba. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara taimaka musu, ya ƙare musu jagoranci, ya ba su ikon sauke wannan amana da Allah ta'ala ya ɗora musu. Sannan addu'a ta ƙarshe ga Malam Yusuf, mun san gudunmawar da yake badawa wajen yaɗa wannan karatuttuka, wanda yana daga cikin ci gaban da muka samu wannan shekara. Allah ta'ala ya saka mai da alheri, Kuma ya ba shi ladar wannan aiki da yake da duk masu taimaka mashi, su Muhammadu da sauransu. Duk baka ce abu sai da zo nan.
Shi abin da yake.
To Allah saka da alheri, kuma Allah ta'ala ya ba kowa ladan gwargwadon yadda ya ba da gudunmawarsa. Muna roƙon Allah ta'ala ya maimaita mana irin wannan lokaci shekaru masu yawa a nan gaba, kuma ya ba mu ikon yin abin da ya kamata a cikinsu. Ina ganin a nan zan dakata insha Allah ta'ala, sai malam ya zo ya jawabinsa, daga nan sai wannan mutum da yake mana da insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum. Na?
Alhamdulillah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Allah mun gode maka da wannan ni'ima da ta sauraron wannan na wannan wata na Ramadan. Abinda muka yi, Allah ka ba mu ikon aiki da shi. Malam shi kuma da ya gabatar ita kamar yadda ya kawo aya da ƙarshe cewa wanda bai gode to bai gode ba. To don haka shi dai yana yi dai yadda kuka gani fi sabilillah shekara shi. A yi ma matan, a yi ma yara, a tunani duk ya nuna. Wannan ko yana da jajircewa da kuma haƙuri. Domin wani sa'i wallahi daga gida da wani ko kuma daga gida ko kuma gida sai da juna, amma shi a gama da ya ko daga kan da zai kawo iyalai shi ga aka kira ga sauran mabuwa, amma dai an so sacrifice saboda fi sabilillah, saboda Allah ya saka shi da kwana 28 ɗin ni ban yi an yi musu ne ko? A taƙaice dai, ko da an yi musu misali ce su mutu, ai dama akwai halin da yadda ake duk da ɗan adam ke gabatar da wani abu. To a kan same shi da ɗan kuskure wannan shi noma. To ni ba ma iya tuna, amma ni na iya tuna shekaran jiya. Shekaran jiya ne ba za a yi a garin nan ko ba je ko na a wannan lokaci. Amma ni mamakin da ya musu ɗin wannan lokaci cikin abin da ya wuce iyaka. Abin ni shi da Katsina, amma ni ga yana ba ni je so na ba, amma ya kuce min gida. Shi ba bai kuce mishi. Allah ya saka mai da alheri, Allah shi. Baya da mana kuma labarin bature da sauran ƴan kwamiti na masallaci. Da waɗanda nake iya tuna da waɗanda ba ke tuna. Allah yana sanar.
Ofisa, ɗan ban da gaba.
Ɗan zauna, zauna ka ɗan gama. Za a bari a ɗan gama.
To,
Ci gaba.
A'a.
Ofisa.
Ai haƙuri ya kada harshe zai sanya mu. To Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin kowa da komi na wajen aiwatar da ta yadda addini. Kowa Allah ya ga abin da Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Amma tabbas kamar da malam ya nuna, duk inda ka ga wani aiki na sunna, to jagoran bayani abu ni da shugaban inda ke birge ni shi ne baya aiwatarwa sai ya zo ya ce kaza.
To ni kuma zan ga ai an ma su kenan nauyi, kuma ta taimakon da zan ba da ɗan sidiki ne ke zan ce ta sidiki na ai Allah sa ka kuwa da ɗan agaji. Tabbas, musamman lokacin da suke tarawih, wallahi sai mu ji yara za su lalata mu sallah kwata kwata a kan shi kan ya zai koma. Amma zuwa can sai ji wurin very calm, quiet and peaceful, kamar sai wala san tuna ga ana sallah ko ana wani ne ga sojoji na haka da bindiga su ba sallar su. Ba abin yi, ashe masu tsare security, masu ba da security ga masu yin ibada, kwatankwacin su da wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka ga suna tsala ma wani bulala ka zanta a su ana ɗaukar ladar suna ɗaukar zunubi ba su wani. Wallahi da natsuwa ake komi, da natsuwa ake komi da ƴan hisba. Allah shi biya. Allah shi biya. Kai, kan da kake fitsari na wani taimako ne. Kai, dan me za ka hau wannan ƙarhen na haraba? Taimako ne, taimako ne kai ma Allah, amma mu ba mu san an yi ba, shi ko ya san an yi, kuma ya ɗauka, kuma ya aje, kuma akwai sakamako. Kamar yadda yake cewa fa mai amal tsala zartin khairin yara. To haka ko sharrin nan ko alheri ne. Dan haka kowa ya san abin da ya yi bakin gwargwado, kila ma har ya manta wani abin, amma shi wanda zai sakamakon bai manta. Wallahi shi ya sanya nake tuna wannan aya wani sa'i, ahsahu Allahu wa nasuhu, ahsahu Allah mina ne sun dai manta, mu ko mun kididdige mun aje, ga zan ba su labari ranar lahira. Ma wato Allah ba ya mantuwa, duk yanda kai mishi yana nan yana zuwa ta hanyar zuciyarka. Don haka Allah shi biya kowa, kuma Allah shi maimaita mana irin wannan. A matsayin na shugaba kuma zan ƙatina ta sai mu dangane da ibadu guda biyu, sallar idi da kuma zakar kono, kamar yadda malam ya magana. Sallar idi mun aje ta lokaci ƙarfe 8:30 ko 8:30. Sa'idin nan kuma ita zakar kono wajibi ce ga dukkan wanda Allah ya mallaka maka ƙarƙashinka na ciyarwa, matuƙar ya zo magariba ta baya, wato gobe 29, jibi in Allah ya so Shawwal, in bai so ba Juma'a. To wannan daren da ya wuce, ga wasu malaman suka ce ko da bayan sallar magariba ne aka yi jariri ko bayan sallar alfijir, to a sanya shi ciki. Wato yadda za a yi ma ɗan shekara 40 cikin 'ya'yanka, to haka shi ma za ka yi, dole ne, amma a sunance. Allah sa mu dace. Allah ina ganin iyaka bayani kuma Allah sa ka da alkhairi. Allah shiga. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Allah saka mishi da alkhairi. Bayan kuma malam ya yi jawabin shi tsawo na rihewa. Wannan dai kusan muna ganin wani abu ne da Allah madaukakin sarki ya sanya ake samun maimaituwar shi a dukkanin shekara ƙarshen wannan tafsiri. Yau kuma ya zama ƙarshe, kuma ga ya an maimaita abin da aka yi a shekarar da ta wuce na waɗannan bayanai. To muna gode ma Allah madaukakin sarki da ya ba mu dama na aiwatar da wannan tafsiri tun daga farkon 1 ga wata har zuwa yau 28 ga wata. Kuma kamar yadda malam ya ce, bana an samu sa'a, ko so ɗaya ma malam bai taɓa fashi. Kuma jiya ne muka yi tsammanin malam ƙila ko ma ba zai zo ba ya huta, amma dai duk da haka nan Sai da ya zo. Har wasu na ta ce mami su sun fahimci kamar malam mai jin daɗi. To shi dai malam kowa dai me yake ciki dai baka sani. Ya dai yana ta ƙoƙari, muna mashi addu'a Allah ya saka mashi da alkhairi. Kun san akwai wani karatu da malam ya zo nan da kalula ga hannu, ya ɓoye, ba wanda ma ya san yana da kalula, bai lahiya. Wallahi tallahi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Shi kullum malam da kuka ji ya ce bai da buƙatar a ce akwai gode mai, yana ganin aiki ne da Allah ya aza mashi na da'awa, kuma yana daga cikin ayyukan shi da ya kamata yi. Da haka yana ganin wani ɓangare ne na ayyukan shi. Duk da cewa kamar yadda ya ce wanda bai gode ma mutane to ba zai gode ma Allah ba, haka ne. Amma dai shi yana ganin ko ba a gode mashi ba dai wani aiki ne wanda ya kamata yi, Allah ba shi dama yake yi. To kuma shi ko malam kare ya ce to mu ba mu san abin da za mu ce ba, dole ne sai mun yi godiya. Da haka dai gaskiya muna wa malam addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa na wannan aiki. Tabbas kamar yadda malam ya ce, in ka kalli yadda malam yake ƙoƙari yanzu nan, ni duk da ƙoƙari na akwai da ban yi ba, ba ni nan ma, ban ma dawo ba nan sai da daddare. To amma shi ba da ya fashi. Kun ga gaskiya wannan wani al'amari ne na Allah ne ya ƙara mashi ƙwarin gwiwa da kuma Allah ya taimake cikin wannan aiki. Gaskiyar magana malam yana ba mu kulawa ƙwarai. Kun ga bayan wannan zuwan da yake na tafsiri, kuma duk sati yana zuwa kuma wurin a mata, matan aure. Kun ga wannan ma shi kanshi wani abu ne wanda wannan lokacin sai ya taso daga tafsiri daga Amir Bana kuma ya taho kuma cikin wannan ranar. Shi yasa gaskiyar magana bana kamar yadda malam ya ce ci gaban da aka samu, Malam Yusuf da ya samu mota kusan ya taimaka ƙwarai ainihin. Haka kawai zai ce wa malam ga nan zai zo ya ɗauke shi. Wani lokaci ma malam sai ya kimtsa zai taho, sai ce jira da Allah ga nan zai zo ya ɗauke shi. To kun ga koyo dai Malam Yusuf shi ya je ɗin ya ɗauko shi. Gaskiya kusan ina iya cewa wannan Malam Yusuf ya ba da gudunmuwa sama da wanda yake ba da ba a baya. Allah ya saka mashi da alkhairi. Bayan financially kuɗin da yake badawa, dan ko karatuttuka na sati-sati da an ce rashin mai ya sa ya ce kashi ya aka yi haka. Da haka in dai magana rashin mai ce, inda zai sani minti 5 kafin a fara karatu sai ya sayo shi. Kun ga wani abu ne wanda sai na ga Allah ya tafi da Malam Mansur, to kuma ga makofin shi Allah ya ba da. Malam Mansur shine wanda yake tsotso mai cikin mashin ɗin shi a yi karatu. To kuma ga Allah kuma ya maye shi da shi dan uwan nashi cikin hidimomin da yake. Allah ya saka musu da alkhairi. Kwarai ko gaskiya ko. Gaskiya ko. To gaskiya kamar da malam ya ambata cewa wannan dai karatun aiwatar da shi kowa ya san kuɗi dai ne ake ci. Gaskiya kuɗi ne. Kuma waɗanda ke taimakawa da kuɗin nan suna da yawa, wasu ma daga nesa suke taimakawa. To kawai dai a jimlace duk wanda ya saka taro sisi nashi don taimakon wannan al'amari na tafsiri, Allah ya san shi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai wasu da sun yi nihin su taimaka gaskiya, amma kuma wani abu ya gitta ya ci tana masu taimaka ɗan ba, to niyyar su muna fatan Allah ya ba sakamako na alkhairi. Kuma akwai wani tsari da aka fara bara kuma bana ma aka yi shi. Ma'ana na masallaci malam ya sanar cewa a yi ƙoƙari duk sati mu ba da 100 ba duk sati ko abin da ya wuce haka. To alhamdulillah gaskiyar magana mutane suna ba da goyon baya ƙwarai wurin taimakawa ɗin. Kusan ina ga an samu wajen duk sati ana samu wajen fiye da 10,000. Kajin da aka yi da sai wajen 40,000 da wani abu aka samu ko? To kaga wani ya ba da can kuma ya ba da nan. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Duk wanda ya ciyar da gwargwadon abin da Allah ya hore mashi, to wannan kan shi ya mawa. Wanda ya rowa ma kan shi yawa. Haka Allah ya ce, ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal. Allah ya ce kun gan ku nan, Allah yana kiran ku ku ciyar don Allah, ku ciyar da dukiyar ku don Allah, amma cikin ku akwai marowata. Sai Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Duk wanda ya rowa kan shi ya marowa. Saboda Allah ya ce wallahu al-ghaniyyu wa antumul fuqara. Shi Allah mawadaci, ku ne mabukata. Allah ya ce in tansurullaha yansurkum, idan kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ai ba wanda ya sai taimaki Allah.
Ma'ana za duk wanda ya taimaki addinin Allah ko Allah zai taimake shi. Duk wanda suka taimaka, muna fatan Allah madaukakin sarki ya taimaka mana baki ɗaya. Sannan daga ƙarshe, kamar yadda aka saba, malam yakan yi addu'o'i na musamman musamman ga 'yan uwanmu da ke fama da tashi-tashi hankula. To jiya za ku ji an gaya ma malam akwai wani abokin Malam Yusuf ɗan Kankara, ya ce shi ma ajinsa ɗaya da shi, ba wannan ofisa ɗin ba, ina jin abokinsu ne da ofisa ɗin. To shi aka yi kidnapping, yanzu haka yana hannun ɗan bandit ɗin nan. Haka ake roƙon addu'a ga 'yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da shi wannan. Kuma muna roƙon Allah da shi da duk wanda aka kama ma cikin wannan hanya, Allah ya kuɓutar da su. Ban sani ba, akwai wata ɗiya mata Malam Hussein mai unguwa, jika ce ko? Ai ina jin an sako ta ko? Har yanzu ba a sako ta ba. Kaga ita ta mahi wata. To da haka ita ma tana can. Akwai, ina ji 'yan mata biyu ne ko? 'Yan mata biyu, su biyu an kama su, sun je wani biki su dawo. To jika ce ga shi wannan mai unguwa malam. Kusan mun na taɓa huɗu ma da ɗan taɓa sata da to ka har yanzu ba a sako su ba. Ba sun fota ba mun je ɗan wani suna hannun waɗannan 'yan ta'adda. Wallahi Allah ya kuɓutar da su su ba. Akwai wani dabino da ko ga an kawo, wata baiwa Allah ta kawo shi, ta ce da Allah tana fama da rashin lafiya, mata addu'a Allah ya bata lafiya. To kuma ana mata wannan addu'a, Allah ya bata lafiya. Da duk waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sanya wannan karatu, Allah ya ba mu iko aiwatar da shi baɗi ko baɗin baɗaɗa ba. Kuma kamar yadda malam yake addu'a har a abin nan a karatun shi na ƙarshe na mata, ya ce muna fatan ko da ba mu ba ne, kada ya tsaya, ya ci gaba. To wannan shine fatan mu. Shi kuma addinin musulunci dama haka Allah ya aje shi. Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Shi addinin musulunci Allah shi yake ganin dama ya ɗaga shi. Da haka in wani ya kauce, wani kuma zai zo. Lokacin da aka kashe Malam Jafar, tsammani ake kamar shi kenan ma an ruguza addini, sai ma aka ga an linka ba waɗanda suka taso ba sun linka shi. To haka addinin musulunci yake. Muna fatan Allah ya ba mu ikon ganin na baɗin baɗiɗa. In ma mu Allah bai nuna wa ba, Allah ya ba da ikon wanda za su ci gaba da wannan aiki. Sannan dukkanin buƙatocinmu na alkhairi a cikin wannan wata, muna tawassuli da ayyukanmu da wannan tafsiri, sauran karatuttukanmu, Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Duk damuwarmu da muke da ita, musamman waɗannan tashe-tashen hankula a yankunanmu na wannan na arewa, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Waɗanda aka kama, Allah ya kuɓutar da su. Sannan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya da ƴan uwanmu musulmi, Allah ya ji kansu da rahama. Mu kuma idan lokacin ya yi, Allah ya sa mu cika da imani. To sai mu salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا واليك انبنا واليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل عباداتنا، اللهم تقبل منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.